A cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, shugabannin ƙasashen duniya fiye da 140 sun haɗu a birnin New York na nan Amurka a wajen babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 78. Za a ji wasu daga cikin muhimman abubuwan da suka tattauna a kai. Sannan yayin da ya zame wa shugabannin ƙasashen duniya wata al'ada ta haɗuwa duk shekara a wajen babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya. Shin ina tasirin haɗuwar da suke yi? Wani mai fashin baki ya ce taro ne na shan shayi. Za kuma mu leƙa jihar Kano inda ta leƙo take neman komawa bayan da kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta soke zaɓen gwamnan jihar mai ci Abba Kabir Yusuf. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Za mu fara shirin ne na wannan makon daga nan Amurka, inda shugabannin ƙasashen duniya suka gabatar da jawabai da suka taɓo batutuwa daban-daban a wurin babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 78 da ya gudana a birnin New York na Amurka. Ga Binta Yaro da ƙarin bayani a wannan rahoton.
Cikin tsauraran matakan tsaro, shugabannin ƙasashen duniya da dama suka halarci babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 78 domin yin bayani a game da matsalolin da al'ummominsu ke fuskanta. Babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya na bana ya gudana ne bayan shafe wata guda ana gudanar da wasu manyan taruka kamar na G20 da BRICS, yayin da kuma wasu daga cikin manyan shugabannin ƙasashen duniya ba su samu halartar taron na bana ba. Duk da haka, amma an taɓo muhimman abubuwa a wurin taron, musamman batun sauyin yanayi da yaƙin Rasha da Ukraine.
Record-breaking heat waves in the United States and China. Wildfires ravaging North America and Southern Europe.
Zafafan yanayi da aka samu a tsakanin Amurka da China, gobarar daji da ta mamaye arewacin Amurka da kudancin Turai.
Fifth year of drought in the Horn of Africa.
Shekaru 5 ana fama da fari a yankin ƙahon Afirka.
Tragic, tragic flooding in Libya.
Ambaliyar ruwa mai ban tausayi a Libya.
Heart goes out to the people of Libya that's killed thousands and thousands of people.
Zuciyata tana tare da mutanen Libya, wadda ta kashe dubban mutane.
Together, these snapshots tell the urgent story of what awaits us if we fail to reduce our dependence on fossil fuels and begin to climate-proof the world.
Tare da waɗannan hotuna suna ba da labarin abin da ke jiranmu idan muka kasa rage dogaro ga albarkatun ƙarƙashin ƙasa, kuma muka fara tabbatar da yanayi a duniya.
Gabanin fara babban taron na Majalisar Ɗinkin Duniya, asusun kula da yara na Majalisar UNICEF ya fitar da wani rahoto inda a ciki ya yi gargaɗin cewa har yanzu duniya na fama da manyan matsaloli da suka hada da fannin kiwon lafiya da tattalin arziki. Asusun ya yi kira ga shugabannin duniya da su ba da fifiko ga hakkokin yara a cikin manufofinsu. A game da ambaliyar ruwa na baya-bayan nan a Libya, babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce:
Thousands of people in Derna, Libya, lost their lives in epic, unprecedented flooding.
Dubban mutane ne a birnin Darna na ƙasar Libya suka rasa rayukansu sakamakon ambaliyar ruwan da ba a taɓa ganin irinta ba.
Even though, as we speak, bodies are washing ashore from the same Mediterranean Sea where billionaires sunbathe on their super yachts.
Ko a yanzu haka, yayin da muke magana, gawawwakin da ruwa ya tafi da su suna gaɓar tekun Bahar Rum, inda attajirai ke shawagi cikin manyan jiragen ruwansu.
Derna is a sad snapshot of the state of our world.
Birnin Darna ya zama hoto na baƙin cikin yanayin da duniyar mu ke ciki.
Sai dai shugaban zaman majalisar Dennis Francis ya ce bai kamata lamura su yi muni haka ba.
By putting aside our differences and bridging divide
Idan muka ajiye bambance-bambancenmu a gefe muka haɗa kai, za mu iya yin nasara, kuma wajibi mu yi nasarar samar da zaman lafiya da ci gaba mai ɗorewa ga kowa.
and sustainability to everyone, everywhere.
Matsalolin da ƙasashe masu tasowa suka gabatar a wurin taron sun haɗa da ƙalubalen cimma burin 2030 na kawo ƙarshen yunwa da matsanancin talauci. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce idan aka ci gaba da tafiya a halin yanzu, mutane miliyan 575 za su kasance cikin matsanancin talauci daga nan zuwa shekaru 10.
Progress has been set back significantly in recent years.
An samu koma baya sosai a cikin 'yan shekarun nan. Wannan wani ɓangare ne saboda ja da baya da annobar COVID-19 ta kawo da kuma mafi munin rikice-rikice da duniya ta gani tun bayan 1945 da bala'o'i masu alaƙa da yanayi da hauhawar farashin kayayyaki da tsadar rayuwa. Yanzu dai mutanen duniya sun sa ido wajen ganin wannan taro bai zama taron shan shayi ba kawai.
To a game da wannan babban taro, yanzu haka ina tare kai tsaye da wakilinmu Baba Yakubu Makeri, wanda yake aiko mana da rahotanni daga inda taron ke gudana. To Baba, wani ƙarin bayani za ka yi mana a game da abubuwan da suka wakana a wurin wannan taro?
To a halin da ake ciki dai, wato muhawara ya yi nisa, ana nan ana tafka muhawara, nan da kwana ɗaya ko kwana biyu za a kawo ƙarshen wannan taro ma baki ɗaya. Amma alal hakika an samu gagaruman wato mahalarta da suka zo wannan taro. To sai dai wasu kuma manyan shugabanni wanda suke cikin ainihin kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya da suke da wakilci na dindindin guda biyar. A ƙasa ɗaya ce ta samu halartar wannan taro, wato ƙasar Amurka kenan. A ƙasar Faransa, ƙasar Rasha, ƙasar China da kuma wato a ƙasar Birtaniya ba su iya sun halarci wannan taro ba. Alal hakika rashin zuwansu da ya ɗan rage ma wannan taron da ake yi armashi. Amma dai duk da haka mahalarta sun yi bakin ƙoƙarin su, sun tattauna kan batutuwa da dama wanda ƙasa shugabanninmu na Afirka su ma sun zo a wurin taron, kowa ya kawo irin abin da ya dace. Sannan kuma wannan taron na da wata al'ada da akan samu mutane da sukan zo su yi zanga-zanga a harabar wato wannan zaure na Majalisar Ɗinkin Duniya domin su nuna damuwa da suke da shi game da gwamnatocinsu. Wasu ma suna zuwa ne don saboda su nuna goyon baya da irin rawar da gwamnatocin ƙasashensu suke takawa a wato tafiyar da mulki a ƙasashensu. Wannan taro ya haɗa mahalarta da dama. Banda wannan zauren taro da ake muhawara, akwai kuma taruka daban-daban da akan yi, wato aka yi na sauyin yanayi da kuma muradun karni da aka yi su da kuma cimma ainihin muradu na shekaru na nan da shekarar 2030, duka taruka ne da aka yi. Haka zalika tsakanin shugabannin kuma an samu ganawa tsakanin su, sun dai taruka tsakanin su inda shugaban.
Shugabannin Afirka sun gabatar da jawabai a game da matsalolin da ke damun al'ummominsu. Shin waɗanne abubuwa ne suka fi ɗaukan hankali?
To shugabannin Afirka da dama dai gaskiya ne sun yi magana. Kamar ranar Laraba kenan shugaban ƙasar Ghana ya zo ya yi jawabi inda ya ɗora muryarsa akan kira da shugabanni suka yi cewa a sake fasalin kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya inda za a yi ƙasashen Afirka kuma su samu wato wakilci na dindindin, inda shi ya yi magana har yake cewa ƙasar Ghana shekaru 2 kenan tana cikin wannan kwamiti da ita ake zama, amma ba ta da wakilci na dindindin. Kuma ya ce abin da yake gani a wato abin da Ghana ta gano a cikin zaman da ake yi a kwamitin sulhu, an gano cewa babu adalci. Manyan ƙasashe da suke ciki da suke kira a yi abi demokaradiyya, a yi gaskiya, a yi adalci, amma in ya zo a kan wannan matsayin, wannan mataki na kwamitin sulhu, suna akasin haka ne, wanda yana ganin in ko ba an duba an yi gyara ba, tafiyar da ake so ba za a samu yadda ake so ba. Ya yi kuma magana akan batun tattalin arziki, ya kuma tabo batun wato Sahel da kuma yankin yammacin Afirka inda ake samun rikici. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu shi kuma ya ɗora muryarsa akan irin batutuwa da shugabannin Afirka da ma shugabannin ƙasashen duniya suka yi akan batun sauyin yanayi, inda ya nuna irin illoli da sauyin yanayi ya yi wa Najeriya. Bayan haka ya jajanta wa ainihin ƙasar Libya wadda ambaliya ya kawo asarar rayuka da yawa. Sannan shugaban na Najeriya ya ɗauko kuma batun jamhuriyar Nijar, inda yake cewa su da sojojin Nijar suna iya bakin ƙoƙarin su don a fahimci juna a kafa gwamnati mai wato gwamnati da za ta magance matsalolin siyasa da na tsaro a jamhuriyar Nijar. Ga ma abin da yake faɗi.
Game da Nijar kuwa, muna tattaunawa da shugabannin sojoji. A matsayina na shugaban ƙungiyar ECOWAS, ina neman taimakawa wajen sake kafa mulkin dimokuraɗiyya ta hanyar da za ta magance ƙalubalen siyasa da tattalin arziki da ke fuskantar wannan al'ummar. Ciki har da masu tsatsauran ra'ayi da ke neman haddasa rashin zaman lafiya a yankinmu. Juyin mulkin soja ba daidai ba ne.
Kamar kowane irin tsarin farar hula na siyasa wanda zai haifar da rashin adalci. Guguwar da ta ratsa sassan Afirka ba tana nuna goyon bayan juyin mulki ba ne. Buƙatar mafita ce ga matsalolin da suke tare da mu. Mu ci gaba da bincikar su sosai.
I extend a hand of friendship
Ina miƙa hannun sada zumunci zuwa ga dukkan masu iya goyon bayan wannan manufa ta mulkin dimokuraɗiyya a wannan ƙasa.
for a democratic governance in that nation. But broken promises.
Rashin shugabanci na gari ya kawo cikas ga Afirka, amma karya alkawura da rashin adalci da cin zarafi daga ƙasashen waje su ma sun yi mummunar illa ga ƙarfinmu na ci gaba.
On our ability to progress.
Wani ɓangare na jawabin shugaban Najeriya Bola Tinubu kenan. To yanzu haka kuma muna tare da Bode Gbadebo, wani ɗan jarida kuma mai sharhi a Najeriya wanda ya saurari jawabin shugaban na Najeriya. Bode Gbadebo, shin yaya muhimmancin abubuwan da shugaban Najeriya ya taɓo a jawabin nashi?
To a gaskiya shugaba Bola Ahmed Tinubu bai kasa a gwiwa ba, saboda maganganun da ya yi a fadar Majalisar Ɗinkin Duniya abubuwa ne wanda suka shafi Najeriya, suka shafi sashen yammacin Afirka da kuma Afirka baki ɗaya. To wannan shine ya kawo musu don su san cewa lallai dai Afirka ba ta jin daɗin irin dangantakanta da ƙasashen da suka ci gaba, irin na dangantaka irin na yaro da ubangidansa. Yana son a ce ana tare kuma ba a cuta. Kin san yayi magana kuma akan cewa ana sata albarkatun ƙasar Afirka, ana kaiwa can, kuma ana samun ɓata gari a nan Afirka don haɗa baki da su a tada tsaye da sauransu, da kuma maganan samun ba matasa aikin yi. To wa'annan maganganu da ya kai can a gabansu su ne suka fi damun Afirka, suka fi damun West Africa da kuma suka fi damun Najeriya. Kuma yana fatan su da ya kai masu ɗin za su ji kuma su canza. Ba muhimmanci maganan Niger wanda ya kawo kuma. Kin san Hausawa na cewa abin da ta ci doma za ta iya cin akwai, abin da ta ci akwai za ta iya cin doma. Kuma aka ce in gemu ɗan uwanka ya kama da wuta.
To daman tambayar da nake so ne maka kenan, a jawabin nashi ya nemi haɗin kan ƙasashen duniya domin dawo da tafarkin demokradiyya a Nijar. Shin yaya girman ƙalubalen wannan abu a wurin shi na kasancewar shi shine jagoran ECOWAS?
Eh, gaskiya yana da babban muhimmanci, saboda yadda na ce ɗazun a Hausa ana cewa abin da ta ci doma za ta iya cin akwai. In gemu ɗan wanka ya kama da wuta, an ce ka shafa ma naka ruwa. Abin da ya ci Nijar zai iya shafan Najeriya ta fuskoki da yawa. Saboda haka dole ne ya magantu, ya tabbatar cewa an samu matsala don a kawo zaman lafiya da tsarin gwamnati na demokradiyya a Nijar, don ci gaban Nijar da kuma ci gaban yammacin Afirka a baki ɗaya.
To yaya ƙalubalen yake, wani irin ƙalubale kake gani za a samu?
To, kin san dai ana ci gaba da magana. Shugaban sojojin Nijar suna nan sun ce ba za su bar mulki ba. Kuma ana nan ana ta musu nasiha, ana ta musu wa'azi don su sassauta a irin abubuwan da suka girba a gabansu. Amma ina gaya miki cewa lallai ko da ba su canza ba ɗin ba, ba wani abu ne zai faru ba. To, kuma zai shafi dangantakan Najeriya da Nijar, wannan ba haufi a ciki, zai zafi dangantakan mu.
Yana ganin zai iya samun goyon baya da ake nema a wajen shugabannin ƙasashen duniya, ganin cewa akwai waɗanda ba sa so a ɗauki matakin soja?
Amma on the long run, ina tabbatar miki da cewa za a samu matsala in aka ci gaba da tattaunawa don kawo zaman lafiya, to za a samu matsala.
To kana ganin zai samu goyon baya daga sauran shugabannin ƙasashen duniya, ganin cewa wasu ba sa goyon bayan a ɗauki matakin soji a Nijar?
Ito dama kin san ba a taro a zama ɗaya. Da kuma wanda abin da ya faru a Nijar ɗin su a son ransu ne, kuma zai kawo masu a samun dama don su shiga Nijar su sake satan albarkatun ƙasar Nijar.
The last question a nan yana ganin Tinubu ya wanke Najeriya irin bai ba Najeriya kunya ba a wannan zuwa da ya yi, kuma shine zuwan shi na farko Niamey.
Da kuma wanda kuma ba sa son abin da aka yi da aka cire shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum. To sai dai a tunanina dole ɗin dai a ci gaba da amfani da diplomasiya, a yi ta magana A yi ta neman maslaha ko yau ko gobe, dole ina gaya miki za a iya samu abin da ake so ba tare da an je yaƙi ba ko an kashe wani.
Thank you. Irin wanga bai hukunta ba ya taɓa magana ki ce wannan shine karon farko da Tinubu ya zo nan Kamaru. Shin
To wannan shine karo na farko da shugaba Bola Tinubu ya je wannan babban taro a matsayinsa na shugaban Najeriya. Kana ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Ba shakka kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Kamar da yadda na ce ɗazun, bai kasa a gwiwa ba. Da kuma ma wanda suke tunanin ma ba zai iya zuwa Amurkan ba. Kin san ban daɗe da gama zaɓe a Najeriya ba. A lokacin zaɓe maganganu iri-iri game da shi, cewa yana da case a Amurka, cewa an yi mai kaza, cewa ya yi kaza, ko ba zai iya zuwa ba. To gashi ya nuna ya je, bai da case a can ɗin. To kuma ya zo ya yi magana a babban taro na Majalisar Ɗinkin Duniya ɗin nan. To ya nuna cewa Najeriya ta zo lokacin da kuma za ta iya sa sunanta a cikin fuskoki da kuma zuciyar a duka duniya gaba ɗaya, kuma a saurare mu. To gaskiya kuɗi ta biya kuɗin sabulu, ba shakka.
To madalla, muna godiya da kasancewa tare da mu. To madalla masu kallon mu, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan.
Ghana na daga cikin jerin ƙasashe a faɗin duniya
Har yanzu dai muna kan babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya da ya gudana a nan Amurka. Wannan taro dai abu ne da ya zama wata al'ada inda duk shekara shugabannin ƙasashen duniya suke zuwa suke sanar da wa da takwarorinsu matsaloli da kuma manufofinsu. Sai dai da sau da dama manufofin da ake cimmawa a wajen irin wannan taro ba sa kai labari. Akan wannan ne abokin aiki na Haruna Shehu ya tambayi Farfesa Sharif Gali Ibrahim na Jami'ar Abuja ko taron shan shayi ake yi kawai?
Wato tasirin wannan taro shine, kamar yadda ka faɗa, taro ne na shan shayi. Shugabannin Afirka da sauran ƙasashe na duniya, kowace ƙasa za ta zo ta faɗi muradanta, abubuwan da ta sa gaba, abubuwan da ta cimmawa, sannan waɗanda take so ta cimmawa a nan da kusa-kusa. To shekaru sun zo sun shuɗe, a shugabannin nan suna ta wannan ainihin karan batta, amma kuma har yanzu musamman ma wani abin a zo a gani na duniya da ya shafi ƙasashe masu tasowa ba mu ga haka ba. Musamman ma inda ake magana kan ainihin yaƙar talauci, a samar da abinci, yaƙi a kan ainihin ɗumamar yanayi da ainihin kuma wai samar da ainihin 'yanci na mata. To wannan abubuwa ne idan ka lura duk shirme ne kurin ake ta yi, sannan kuma sai maganar yaƙi kan Ukraine, tsakanin Rasha da Ukraine. To idan ka duba za ka ga cewa an daɗe ana yi, za ka ga akwai manufofi da ake ainihin samarwa da ake so a cimmawa, amma kuma a ƙarshe sai ka zo ka ga ainihin abin sun faɗi, komi ya faɗi ƙasa warwas. Idan ka duba musamman na yaƙar talauci, za ka ga cewa ai ana ƙara samun mutane da suke shiga ainihin matsanancin hali na talauci a ƙasashe na duniya ma baki ɗaya. To wannan zai ya nuna maka cewa a duk wa'ancan tarurrukan da aka yi daga na baya a ainihin ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya ba su ainihin haifar da ɗa mai ido ba, saboda menene? Ba su rage ainihin adadin mutane waɗanda suke fama da ainihin ukuba na talauci ba, face ma adadin mutanen nan ƙaruwa yake ta yi a duniya. Na ɗaya kenan. Ba ma wani taro ma da zai zama na shirme kamar da ya wuce wannan shekara, saboda jigajigai na ainihin duniya na ƙasashe masu tattalin arziki da ke tasowa, akasarinsu ba za su tafi wannan taro ba. To kaga wannan taro ne za a yi shi ba tare da armashi ba, sannan kuma ba na tunanin wata ƙasa za ta iya tattauna wani abu da zai kawo makanta ci gaba face ajanda da Amurka ta tsara shine za a fi magana a kai.
To, Farfesa, kasancewar waɗannan matsaloli da ka lissafo, shin akwai wani mataki da kamar ƙasashe masu fama da talauci, cututtuka da dai sauransu, akwai wani mataki da za su iya ɗauka na ganin cewa irin wannan taro da za su iya yi ya amfanar da su?
Sosai kuwa, ƙwarai da gaske. Ai kaga kwanan nan aka yi taro na ainihin ƙasashe masu tasowa na tattalin arziki 77 na duniya da aka yi a Cuba. Sannan kuma an yi taron ainihin ƙasashe guda biyar na BRICS a Johannesburg a ainihin Afirka ta Kudu. Sannan kwanan nan an yi taro na ainihin ƙasashe da suka fi bunƙasa na duniya da kuma ƙasashe masu tasowa a duniya, ma'ana G20, da aka yi a New Delhi a India. To, da'iman dama waɗannan ƙasashe waɗanda suke ta fama da cututtuka da talauci da rashin ilimi da suke da nukusani a tattalin arziki, ma'ana ƙasashen da ake kira ƙasashen kudu, ma'ana Global South, to kaga sun samu wata majalisa ko kuma wani wuri wanda za su tattauna ainihin matsalolinsu da yadda za a yi su samar da mafita ga waɗannan matsaloli nasu. Shine taron da aka yi a Cuba na ƙasashe 77, sannan kuma akwai mambobi wurin 137 a wannan ƙungiya ta G77. Banda wannan taron da aka yi a ainihin South Africa na BRICS, an tattauna a tsakanin ƙasar Sin, ƙasar Rasha da India da ainihin Brazil da kuma Afirka ta Kudu. Duk ana tattauna ya za a yi su samar da ainihin madadi na musamman kuɗi na ainihin dalar Amurka da ta dankwafe, sannan kuma ta yi bakere a duniya, ya zama idan ba kuɗin Amurka ba, ba wani kuɗi da yake da daraja a duniya da za a yi amfani da shi. To kaga a taron nan da suka yi na BRICS an ta tattaunawa ya za a yi a samar da madadi na ainihin wannan kuɗi na Amurka, duk da yake ba abu ne mai sauƙi da za a ce an yi yanzu yanzu. Haka banda wannan, shugaban ƙasa Xi Jinping ya yi magana akan duk abin da za a yi, duk wani tsari da za a yi nan gaba na duniya, ma'ana shekaru 10 da suke za su zo, shekaru 20 da za su zo, 30 da za su zo, a riƙa sa ƙasashen Afirka da ƙasashe masu tasowa a kan gaba, su ma a riƙa sa su ciki, a riƙa duba manufofinsu da ainihin ƙalubalensu, sannan kuma a riƙa ba da tallafi wanda zai rage zugin wannan ainihin abu da yake damun su.
Yanzu kuma sai dambarwar siyasar Kano a Najeriya. A ranar Laraba ne kotun sauraron kararrakin zaɓen gwamna a jihar ta soke zaɓen gwamnan jihar mai ci Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP, tare da bayyana Nasiru Gawuna na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya nasara a zaɓen na ranar 18 ga watan Maris. Kotun dai ta zaɓi ƙuri'u sama da 165,000 ne daga cikin ƙuri'un da Abba Kabir Yusuf ya samu, wanda ta bayyana a matsayin lalatattun ƙuri'u. Gwamnan dai ya ce zai ɗaukaka ƙara. Baraka Bashir ta aiko mana da wannan rahoton.
Dama dai shari'ar zaɓen gwamnan Kano tana ɗaya daga cikin shari'o'i da suka fi ɗaukar hankalin mutane, inda gabanin yanke hukuncin na ranar Laraba aka yi ta tayar da jijiyar wuya a wasu sassan jihar. Saboda zaman ɗarɗar da shari'ar ta haifar, alƙalan kotu sun sanar da sakamakon ne ta hanyar sadarwa ta Zoom a maimakon zuwa kotu da kansu. Mutane 50 ne suka samu damar shiga zauren kotun. Kazalika, an baza jami'an tsaro da dama a cikin birni. Bayan kotu ta soke zaɓen Gwamna Abba Kabir, lauyoyin jam'iyyarsa ta NNPP ce za su ɗaukaka ƙara.
Za mu yi shawara da su a clients namu, kuma Allah da za mu ɗau mataki. Wannan ba abin mamaki ba ne, irin in kun sani a Osun haka aka yi, suka zo aka yi, amma Court of Appeal ta warware. Supreme Court ma ta tabbatar da cewa abin da ita Tribunal ta yi irin wannan ba daidai ba ne. So muna tabbatarwa in Allah da za mu ɗau mataki, za mu ɗaukaka ƙara.
Shi kuwa lauyan jam'iyyar APC da kotu ta ce su ne suka yi nasara ya ce gaskiya ce ta bayyana.
Ka haɗa ƙuri'u na gaskiya, mu jam'iyyar APC ita ta ci zaɓe, kuma kotu ta yadda da wannan saboda mun kawo duka wasu ƙuri'u da aka yi arin gizo na ƙarya da aka zuba a cikin akwatunan zaɓe, wanda kotu ta tabbatar cewa ita hukumar zaɓe a cikin bahasin da ta gabatar ta yadda cewa an samu wannan. So ta cire wa'annan ƙuri'un da babu stamp a jikinsu, babu signature, kuma wanda ya tabbatar a ƙarshe cewa jam'iyyar APC da ɗan takararta su suka ci zaɓen gwamnan Kano.
Hukuncin kotun dai ya sa wasu farin ciki, wasu kuwa akasin haka.
Gaskiya hukuncin nan bai yi ba. Na farko an mana zalunci. Na biyu an cuce mu, saboda tsakaninmu da Allah mu mun zaɓi Abba Gida Gida ne, ba mu yi APC ba.
Wannan zaɓe da aka yi, aka yi mana maguɗi, aka yi mana arin gizon ƙuri'u masu yawa, wanda da aka zo aka karkaɗe aka gano cewar mu ne da nasara, aka ba mu nasarar nan.
Saboda fargaban samun tashin hankali a jihar sakamakon wannan hukunci, jami'ai sun sanya dokar hana fita na wani lokaci. A lokacin hada wannan rahoto, tituna sun kasance fayau a wasu unguwanni sakamakon dokar. A yanzu kallo zai koma kotun ɗaukaka ƙara domin ganin yadda za ta kasance a wannan shari'a da mutane a cikin Kano da waje suke bibiya sosai. Baraka Bashir, Taskar VOA daga Kano a Najeriya.
To shin me wannan hukunci na kotun ƙararrakin zaɓe a Kano ke nunawa? Tambayar da muka yi wa Farfesa Bello Muhammad Bada na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto.
To, ina ganin tun wancan sati da ya gabata alama duka ta nuna cewa mutane NNPP suna zaton haka ta faru. Domin kaga har kwamishina ɗinsu gwamna ya sauke shi, domin ya faɗa cewa in aka sauke su komi na iya faruwa. Haka su sun ga wannan. Yana yiwa kila sun ga ƙoƙarin da lauyoyinsu sun ka yi na ƙoƙarin su kare abin da sun ka ci, kila kuma sun ga wani rashin taɓukawa abin ƙwarai da ya kamata lauyoyinsu su yi, kila ba su yi ba, ko kuma su suka san babban dalilin da yasa sun cinkai shi. Su ma waɗanda suka yi nasara da yawa daga cikinsu sun cinkai cewa za su yi nasara. Yana yiwa su ma sun san da cewa kila akwai wani abu da a ɓoye wanda sun ka gabatar gaban kotu. Waɗannan abubuwa duk sun zo sun faru. Babban matsala ko shi ita ce 'yan siyasan mu a lokacin da suke son su ci zaɓe, babu ruwansu. Suna da aƙida cewa kai dai ka yi ƙoƙari ka ci zaɓe, daga baya komi ake yi a tafi kotu. Akwai ciwo a ce ma sha'anin demokuraɗiyya, bayan mutane sun gama zaɓe kusan kotu ita ke tabbatar da zaɓe ya yi ko bai yi ba, domin za a je kotu. Mutane bayan sun yi zaɓe kotu ta faɗi wane ne ya ci ko wane ne bai ci ba, wanda a sama ta saukashe shi, wanda a ƙasa ma ta aza shi bisa ga abin da ya bayyana ga kotu ta gana ma idanunta. To irin waɗannan abubuwa shi ya kamata a ce 'yan siyasa sun lura da shi. Sadda suke ƙoƙarin su ci zaɓe suka kama hanya, za ka iske cewa suna noma suna tsambare, kuma tsambaren sai ka iske cewa ba su rihe shi ba. Abokanai hamaye su suna kallo su ƙyale su. Sai bayan an gama zaɓe an faɗi cewa sun ci, sannan su ɗauke su su kai kotu, su ɗauko tsambarin nan su gwada ma alƙali a yi ta shari'a. Su ma lauyoyi da ma lokacin kakarsu ce, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, daga ƙarshe irin wannan abin da ya faru ya zo ya faru. A irin Kano ba mamaki ba ne, kusan wuri ne inda yake sun daɗe da wayewa ga abin da ya shafi siyasa har a arewacin Najeriya. Mutane ne da ɗai sun saba tun lokacin NEPU har zuwa lokacin PRP da makamantansu, su sukan zaɓi jam'iyya wadda suke ganin cewa ita adda maslaha gare su, su babu ruwansu da abin da ya zamanta a ce a'a ga abin da an maslaha na arewacin Najeriya ko Najeriya, su suna da haka. Kuma ga wannan sha'ani na NNPP abin da suka yi kenan. In Allah ya sa sun ɗaukaka ƙara, tun da doka ta ba da dama a ɗaukaka ƙara, in sun yi nasara NNPP ta tabbata a nan Kano ko kuma in ce arewacin Najeriya. Idan kuma ɗaukaka ƙara ba ta tabbatar da su ba, to kuma ita NNPP ta yi bankwana da arewacin Najeriya, watan sai dai wani jiko. Waɗannan darussa ne babba ga mu masu jefa kuri'a da su 'yan siyasa.
Masu kallon mu, a nan kuma muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a cikin talabijin ɗinku. Muna godiya gare ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Zahra Aminu Fage ce daga nan birnin Washington DC nake cewa mu kasance lafiya.